Yanzu sai wasiƙar Man Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, sannan ya ce a yau wasiƙar tawa ta zo ne domin fayyace wasu gingima-gingiman ƙarairayi har guda 15 da muƙarraban gwamnatin Buhari suka yi wa 'yan Najeriya, wadda kowace ƙarya sai da ta janyo wa ƙasar asarar miliyoyin nairori, ko dai ta hanyar zargin ɓarnatarwa ko kuma sacewa tsakanin masu ƙumbar susa. Ƙarya ta farko a cewar Imalu ita ce ƙaryar janye tallafin man fetur, wadda ministar kuɗi Zainab Ahmad da Mele Kyari tun daga shekarar 2021 suka ce gwamnati ta cire tallafin man fetur domin ƙasar ta guje wa ƙarin bashi da asara. A hukumance an sha cewa babu wani tallafi da ake biya daga shekarar 2021 zuwa 2023. Wannan ya sa mutane suka ɗauka cewa Najeriya ta bar dogaro da tallafi. Sai dai daga baya an gano cewa NNPC na biyan tallafi na fiye da naira tiriliyan 4 a cikin sirri, babu kasafin kuɗi, babu sahalewa daga majalisa. Wannan ƙarya dai ta raina hankalin 'yan Najeriya, domin an ci gaba da zama a halin kuncin rayuwa, gwamnati kuma na kashe maƙudan kuɗaɗe a ɓoye, wadda ita ce mafi munin cin amanar jama'a. Ƙarya ta biyu kuwa a cewar Man Imalu ita ce ƙaryar ginin wutar lantarki ta Mambila, wadda Babatunde Fashola bayan alkawarin za a samar da megawatts 10,000 a 2017 kuma ya bayyana cewa za a gina tashar wutar lantarki mafi girma a Afirka a Mambila, wato jihar Taraba, wadda za ta samar da megawatt 350. An ce China ce za ta ba da rance kuma aikin zai fara nan da nan tun daga shekarar 2017, amma daga baya aka gano cewa ba a ma fara komai ba, hasali ko share filin ba a yi ba, ballantana a samu rancen kuɗi, kuma akwai ma rikici tsakanin kamfanoni da ke da mallakar waɗannan filaye duk da yawan alƙawura da hotuna. Aikin wutar lantarkin Mambila dai ya zama aiki na bogi. Ƙarya ta uku kuwa a cewar Imalu ita ce ƙaryar gyara matatun man fetur. Ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva da kuma Mele Kyari na NNPC daga 2019 zuwa 2023 sun sha fayyace cewa gwamnati za ta gyara matatun mai na Fatakwal da Warri da Kaduna domin daina shigo da man fetur daga waje, kuma an ware biliyoyin daloli domin aiki, wadda kuma aka yi alkawarin za su fara aiki kafin ƙarshen mulkin Buhari. Sai dai kuma har ya bar mulki ko guda ɗaya ba a ga ta fara aiki yadda ya kamata ba, duk da yawan kuɗin da aka ware. Najeriya na ci gaba da shigo da tataccen man fetur daga waje, wadda wannan ƙarya ce da ta janyo hauhawar farashi da ƙarin matsin rayuwa ga jama'a. Man Imalu ya ce ƙarya ta huɗu ita ce ƙaryar ƙwato kadarori daga ɓarayin gwamnati, wadda an jiyo Abubakar Malami San, wato Attorney Janar na tarayya kuma ministan shari'a zamanin gwamnatin Buhari, shi da sauran jami'an gwamnati sun sha cewa an ƙwato kadarori masu yawa daga ɓarayin gwamnati, ciki har da gidaje da kuɗi a bankuna. An ce an mayar da waɗannan kuɗaɗe cikin asusun gwamnati don amfani da su wajen ci gaban ƙasa, sai dai daga baya an gano cewa wasu kadarorin sun ɓace, wasu an sayar da su a sirrance ga jami'an gwamnati ko kuma na kusa da su, babu cikakken bayanin yadda aka kwato su, kuma babu takardar da ta bayyana yadda aka kashe su. Man Imalu ya zo da ƙarya ta biyar a matsayin ƙaryar ginin titin Kano Kaduna zuwa Abuja, wadda ministan ayyuka Babatunde Fashola ya sha alkawarin cewa za a gama titin nan da shekarar 2021. Daga baya ya ce shekarar 2022 har zuwa 2023, kuma an riƙa yada cewa gwamnati tana aiki ka'in da na'in domin kare matafiya daga fashi da haɗura, amma kuma titin har yanzu ba a gama shi ba. Akwai gurare da aka bar su a cikin haɗari, wasu wuraren ma ba a kammala su ba, wadda wannan ya bayyana ta a matsayin ƙarya da ta jefa jama'a cikin haɗari da kunci a yanayin tafiye-tafiye duk da biliyoyin kuɗaɗe da aka ware. Man Imalu ya ce ƙarya ta shida ita ce ƙaryar Nigeria Air. Jami'i Hadi Sirika, wadda shine ministan sufuri tun daga shekarar 2018 zuwa 2023. Ministan jiragen saman Hadi Sirika ya sha faɗin cewa kamfanin jirgin Nigeria Air zai fara aiki kafin 2023. An nuna wani jirgi da tambarin kamfanin a filin jirgin sama a matsayin hujja. Sai dai daga bisani bincike ya bayyana cewa jirgin da aka nuna na Ethiopian Airlines ne kawai, an ɗauko hayarsa ne an yi masa tambarin Najeriya a jiki, babu kamfani da aka kafa a zahiri, babu lasisi, kuma an kashe maƙudan kuɗaɗe. Wannan ƙarya ce da tafi komai ban kunya.
A cewar Man Imalu, ƙarya ta bakwai kuwa ita ce ƙaryar binciken mallakar rijiyoyin man fetur, wadda ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva da Abubakar Malami San daga shekarar 2019 zuwa 2023, gwamnati ta sha alƙawarin cewa za ta duba rijiyoyin mai da aka ba wa mutane da kamfanoni ba bisa ƙa'ida ba, musamman na mulkin baya. An ce akwai shiri na sake raba wasu rijiyoyin man fetur ɗin a cikin gaskiya da adalci, amma kuma ba a kwato ko da guda ɗaya ba. Maimakon haka, sabbin rijiyoyi ne ma suka shiga hannun sabbin na kusa da gwamnati, babu bayani a fili, kuma yankunan da ba su da iko da man ƙasa, musamman yankin arewa, har yanzu ba su ci moriyar hakan ba. Wannan ƙarya ce da aka yi ta da sunan gyara. Man Imalu ya ce ƙarya ta takwas kuwa ita ce ƙaryar aikin haƙo mai a yankin arewa, wato yankin Kolmani. Ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva da shi kansa shugaban ƙasa na wancan lokaci Buhari sun bayyana a shekarar 2022 cewa an ƙaddamar da aikin haƙar mai a Kolmani, jihar Bauchi da Gombe, tare kuma da bayyana cewa arewa ma yanzu za ta samu albarkatun man fetur na ƙashin kanta. An ɗauki hotuna da shirya bukukuwan bayyana wannan ci gaba, sai dai har bayan watanni da dama babu rijiyar da ake haƙo wani mai don sayarwa, babu hanyoyin sarrafa mai, kuma masana sun ce man ba wani wadatacce ba ne. Hakan dai ya zama alkawarin siyasa na bogi, ba haƙiƙanin aikin ci gaban jama'a ba. A cewar Man Imalu, ƙarya ta tara kuwa ita ce ƙaryar biyan tallafin lantarki da rage farashinsa, wadda Buhari da Fashola a 2016 suka ce gwamnati za ta rage farashin lantarki kuma ana biyan tallafi don talakawa su amfani wutar lantarkin yadda ya kamata. Amma daga baya farashin lantarki ya tashi sau da dama, tallafin kuma bai iske masu buƙata ba, wadda a mafi yawancin lokuta jama'a suna biyan kuɗi fiye da abin da suke samu, kuma wuta bata ɗore ba, wadda wannan ƙarya ce da ta haifar da rashin kwanciyar hankali. Man Imalu ya ce ƙarya ta 10 kuwa ita ce ƙaryar dawo da Abdulrashid Maina bakin aiki bayan kasancewarsa tsohon shugaban fansho. Abubakar Malami San, ministan shari'a, a Oktoban shekarar 2017 ya ce bai da hannu a dawo da Abdulrashid Maina cikin gwamnati bayan an kore shi bisa zargin satar biliyoyin kuɗaɗe a asusun 'yan fansho. An ce ba a san yadda ya shiga aikin gwamnati ba, amma daga baya aka gano cewa Malami da kansa shine ya rubuta takarda yana neman a dawo da Maina bakin aiki. Wannan ƙarya ce da ta bayyana yadda gwamnati ke kare masu laifi da haɗa baki da su. Man Imalu ya ce ƙarya ta 11 kuwa ita ce ƙaryar ƙwato dala biliyan 60 daga PNID, wadda Attorney General, ministan shari'a, da Zainab Ahmad Shamsuna, ministar kuɗi, suka bayyana cewa gwamnati za ta ƙwato har dala biliyan 60 daga kamfanin PNID wadda suka shiga yarjejeniyar gas da Najeriya. Wannan yasa jama'a suka yi tunanin cewa Najeriya za ta samu babbar riba, wadda daga bisani kuma aka gano PNID ne ke neman diyya daga Najeriya saboda karya yarjejeniya, kuma har kotu ta umarci Najeriya ta biya biliyoyin daloli. Wannan ƙarya ta yaudari tunanin jama'a kuma ta nuna rashin fahimta ko kuma kange gaskiya da gangan. Man Imalu ya ce ƙarya ta 12 ita ce ƙaryar sayan butun-butumi don tsaron iyakokin Najeriya. Shi ma dai Abubakar Malami San a watan Oktoba 2021 ya ce an kashe naira miliyan 1,000 da miliyan 500 don sayan intelligent robots, wato mutum-butumi da za su yi gadin iyakokin ƙasa da hana shigo da makamai da miyagun ƙwayoyi, kuma an ce su ne sabbin dabarun tsaro. Sai dai kuma daga baya an gano cewa babu wani mutum-butumi da aka gani, babu aikin da suka yi, kuma babu hujjar sayan su. Masana ma sun ce aikin bai kai kuɗin da aka ce an ware domin sa ba. Wannan kuwa ya zama alama ta wuce gona da iri. A cewar Man Imalu, ƙarya ta 13 ita ce ƙaryar ɓeraye da suka mamaye fadar shugaban ƙasa. A shekarar 2017, bayan dawowar Buhari daga jinya, an tambayi dalilin da ya sa bai koma ofishinsa ba. Garba Shehu ya ce ɓeraye sun mamaye ofishin shugaban ƙasar ne, wadda bayan dawowarsa ana jira a yi gyara kafin ya koma. Wannan ƙarya ta zama abar dariya da raina hankalin mutanen ƙasa, sakamakon yadda har kafafen yaɗa labaran ƙasashen ƙetare irin su CNN da Al Jazeera suka riƙa yama ɗiɗi da cewa ga ɓeraye sun mamaye fadar shugaban Najeriya.
Daga bisani shi kansa Garba Shehun ya bayyana cewa wannan ƙirƙirarriyar ƙarya ce domin kawar da hankalin al'umma daga lafiyar shugaban ƙasa ko kuma tsarin mulki. Bayan Imalu ya ce ƙarya ta 14 ita ce ƙaryar ciyar da ɗalibai a lokacin COVID-19, wato lockdown. Sadiya Umar Faruk, ministar jin kai, a watan Afrilu zuwa Yunin shekarar 2020, lokacin da dukkanin makarantu aka rufe saboda annobar COVID-19. Minista Sadiya ta ce gwamnati ta ci gaba da shirin ciyar da ɗaliban firamare gida-gida, ta kuma ce an ware naira miliyan 523 domin ciyar da iyaye da 'ya'yansu a gida. Wannan ƙarya ce da ta ɗauki hankalin jama'a da dama, kuma bincike daga ICPC da ƙungiyoyin fararen hula sun nuna cewa babu wata ƙwaƙƙwarar shaida da ke nuna cewa an kai wannan abinci ga yara ko iyayensu. Wadda wannan ƙarya ta haifar da illa bisa ga rauni na amana, satar kuɗi cikin fakewa da agajin gaggawa da yaudara ga talakawa a lokacin matsin rayuwa. Bayan Imalu ya ce ƙarya ta 15 da zan rufe da ita ita ce ƙaryar tafiye-tafiye na NDDC a lokacin lockdown. Kemebradikumo Pondei, muƙaddashin shugaban NDDC, a watan Yulin shekarar 2020, lokacin da majalisa take yin bincike akan biliyoyin naira da NDDC ta ɓatar, an gano cewa an kashe naira miliyan 1,000 da miliyan 500 wai bisa hujjar tallafin COVID-19 ga ma'aikata da kuma naira miliyan 81,000 akan ayyuka, yawon buɗe ido da tafiye-tafiye na bincike, duk a lokacin da duniya take kulle, wato lockdown. Pondei ya kare kansa da cewa tafiye-tafiyen sun zama wajibi domin kiyaye lafiya da gudanar da ayyuka. Amma bincike daga majalisar tarayya ya nuna cewa akwai ƙaryar tafiye-tafiyen ƙasashen waje da ba su taɓa faruwa ba, sannan kuma an sami yaudarar biyan kuɗi ga ayyukan da ba a yi su ba. Wannan ƙarya ta haifar da asarar maƙudan kuɗaɗen jama'a, rushewar amana ga hukumomin ci gaban yankuna da kuma nuna yadda aka cinye kuɗi a asusun COVID-19 ba tare da amfanar da jama'ar Niger Delta ba. Tabbas wannan ƙarya ta ƙara fito da cin mutuncin tsarin mulkin Najeriya a idon duniya. Sai dai a cikin duk waɗannan ƙarairayi, a cewar Imalu, babu ƙarya mafi muni da raina hankalin 'yan Najeriya wadda kuma ta laƙume maƙudan kuɗaɗe kamar ƙaryar kafa jirgin saman Najeriya Air wadda aka ƙaddamar da shi a kwanaki 2 kafin sauka daga mulki, ga ƙaryar wutar lantarki ta Mambila, sai ko ƙaryar gyara matatun mai da kuma janye tallafi. Da duk waɗannan ƙarairayi daga bisani aka gano cewa bilhu ce ta ƙarshen lamba da raina hankalin 'yan Najeriya. Waɗannan ƙarairayi sun taɓa kimar gwamnati tare da shafa wa shugaban ƙasa na wancan lokaci baƙin fanti, kuma abin mamaki fa a yanzu waɗannan mukarraban gwamnatin Buhari su ne ke ikirarin tsarki, har ma suna neman fakewa da farin jininsa domin ci gaba da yaudarar tunanin talakawa. Saura da me yanzu soja wai malamin kansa. Ni Imalu ina kira ga talakawa da su buɗe idanunsu domin gane gaskiyar zance tare da rarrabewa da barcin makaho. Wai ta salon maganar ɗan Hausa da yakan ce idan mutum ya ce zai baka riga ka duba ta wuyansa. Sai mun sake gauraya a saƙo na gaba.